Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ƙi Ji, wallafar Zulai Sabitu. Kamar koyan da Umma ta faɗa, haka suka shirya suka tafi ita da Habib. Ni kuwa na ci gaba da zama a gida, ina yi mana girki, ina kulawa da Ummu. Ita kuwa Bintu tana zuwa wajen aikinta. Daga gida nake yin sana'ata ta iloka da alawar madara. Haka yara suke yi ne suna shigowa siya. Da wannan muke samu muna rufawa kanmu asiri. Tunda Umma ta tafi, sau ɗaya tak muka yi waya da ita. Ban wani damu ba domin na san sarai yadda za ta kula da Habib ɗin, ko ni ce sai haka. Daga ɓangare na kuwa, duk bayan sati ina zuwa ana yi min wannan allurar, wadda ni sam ban san ko ta mecece ba, amma na san nan gaba ba zan iya rayuwa ba sai da wannan allurar, domin daga lokacin da ake yi min ita ya wuce ba a yi ba, to fa nakan rasa wacece ni, balle kuma har na tuna da wata Ummu, dan sai ta yi ni tana kuka ko a jikina. Wannan dalili ne ya saka san bana wasa da wannan allurar. Daga lokaci yayi nakan je a yi min ita, wanda har yanzu ba su gushe ba wajen bani taimako, kama daga kan kayan abinci, wani lokacin har kuɗi suke bani. Yau kam ganin Bintu bata gida, ga Umma a bayana, na tafi aka yi min allurar, na dawo gida na ci gaba da harkokina. Shi kuwa Samir, tun bayan da yaronsa ya tabbatar masa da nuna rayuwa a gidan da ɗan sanda ya kawo masa adres, sai ya saki wani malalacin murmushi, ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga gidan. Bai yi tsinke ko ina ba sai wani gidan ƙasa. Yana gama fakin ya fito, ya kira lambar mutumin, yana ɗaga kiran ya ce, "Sai oga, gana ƙofar daba." Da sauri ya miƙe tsaye daga zaunen da yake ya ce, "Oga, gani nan zuwa." Daga can sai gashi ya fito daga gidan, motar Samir ɗin suka shiga. Ya ce, "Oga, kwana biyu babu harka, ko kuɗin shaye-shayen ma babu." Salim ya ce, "Shikenan, ina so zan saka ka wani aiki ne." Nan ya sanar da shi buƙatarsa, sai ya yi murmushi ya ce, "An gama oga, amma ina ga fa wannan karan sai mun yi ɓadda kama." Yaɗa kai yayi ya ce, "Babu damuwa, ko menene ya dace a yi, a yi shi kawai, ai ka san kuɗi ba matsala ta ba ne." Daga nan ya yi masa sallama ya koma gida. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, don har ya fara zuwa university ma. Sai wata rana da ya yi wa lakabi da bakar rana, bayan ya dawo daga makaranta ya biya ya ɗauko wata karuwarsa ya kawo ta gida. Kasancewar ba a share ɗakinsa ba, bai tsaya ko ina ba sai ɗakin mahaifiyarsa. Habibti bayan ta dawo daga gidan su Nabila sai ta kira mama tana cewa, "Kin san gobe jirgin safe zan bi, ina saƙon da kika ce na kai wa Granny?" Ta ce, "Ki je ɗaki na ki duba a cikin drawer, za ki ga wata leda babba irin blue ɗin nan." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "To shikenan, amma makullin fa?" Ta ce, "Ai wannan karan ina sauri san ban rufe ɓangaren nawa ba, a buɗe yake." Suna gama magana ta miƙe ta fice zuwa ɗakin mama. Sai dai abin da ta ci karo da shi ne ta gwammaci dama bata shigo ɗakin ba, dan Samir ne tare da karuwarsa. Fashewa ta yi da kuka, wanda shi ne ya fargar da shi daga ta'asar da yake aikatawa. "Yaya, menene haka kuma? Yanzu aikata masha'ar ta kama ta tashi daga ɗakinka har sai ka zo ɗakin mahaifiyarmu?" Da sauri ya ɗauki suturarsa ya mayar jikinsa, ita ma yarinyar ta sanya kayanta. Kafin ya waigo har Habibti ta bar ɗakin, bin bayanta ya yi da sauri, ita ma yarinyar sai ta mara masa baya. A cikin korido ya tsayar da ita, ya kama hannunta, ta yi saurin fusge hannunta tana cewa, "Rabu da ni, mazinaci kawai. Dama ba banza ba, ni na san Nur bata dace da kai ba, kuma abin da kai mata sai Allah ya saka mata. Sam haƙƙin Nur ba zai taɓa ƙyale ka ba." Marerece fuska yayi ce, "Haba Habibti, ki daina faɗa min wannan baƙaƙen maganganun mana. Kuma ina tabbatar miki dukkan abin da Nur ta faɗa miki ƙarya take yi wallahi, dan dai kawai ta shiga tsakanin mu ne." Fashewa ta yi da kuka kafin ta yi wani tsalle ta shaƙe masa wuya tana faɗin, "Wallahi yaya, sai dai idan kai ne kake ƙarya, domin cikin da kai wa Nur har ya kai wata 6, nan ba da daɗewa ba za ta haihu kuma ta hana ka bebin, domin azzalumi ne kai, baka cancanci zama uba ba." Mutuwar tsaye yayi ya kasa koda motsi, jin tabbas cikin Nur ɗin daina nan daren bai zube ba har yanzu. Take san abin da ke cikin ta hidarsa a cikin zuciyarsa, sai ya manta da wata Habibti da ta shaƙe masa wuya, sai da ya ji alamar numfashinsa na yin ƙasa. Ita kuwa yarinyar ganin Habibti na shirin kashe Samir sai ta fara ƙoƙarin raba su, wanda ta yi nasara, sai dai ido rufe faɗan ya koma kanta. Babu ji babu gani Habibti take kai mata duka. A garin ta ceci kanta, cikin rashin sa'a ta tura Habibti can gefe, sai dai kafarta ta zame, ai kuwa ta faɗa a ƙasa daidai tsakiyar falon inda aka yi wa ado da glass. Take glass ɗin ya fashe, ta fasa wata irin ƙarar azaba. Da gudu Samir ya sauko ƙasa ya fito da ita daga cikin ruwan, tuni jini sun ɓata mata jiki. Ya fito da gudu yana kwala kiran driver don zuwa asibiti. Da gudu nurses suka ƙaraso suka turo gadon duba marasa lafiya, aka hamshi Habibti aka shigar da ita. Zaman jigumi yayi yana jiran fitowar likitoci. "Yauwa, kai ka kawo ta ko?" Gyaɗa kai yayi bayan likita ya tambaye shi. "Mu je office to." Bin bayansa yayi, suna shiga ya ce, "Ga guri nan zauna." Zama yayi, zuciyarsa na yi masa lagude da tsoron abin da zai fito daga bakinsa. "I'm sorry, wanda ya fi son mu ya karɓi abinsa."
Tamkar saukar guduma haka ya ji kalaman doctor, cike da ruɗewa ya fara magana. "Doctor, me kake nufi?" Cike da jimami doctor ya ce, "Amsa kiran mahaliccinta mana." Idanun Samir ne suka ciko da hawaye, ya miƙe tsaye, jiri na ɗibarsa. Daidai nan aka fito da gawar Umma Habiba rufe da zanin gado, aka nufi mutuwa da ita. Bin bayan su yayi da ido yana share hawaye, wayarsa ya ɗauka don kiran iyayensa. Bayan daɗi ya zo aka gama komai na asibitin, aka ba su gawarta domin a kai ta gidanta na gaskiya. Bayan sun rufe ta a kabarinta ne kuma Samir ya zube a wajen tare da fashewa da kuka yana mai faɗin, "Wallahi Nur, ba zan yarda ba ta sanadiyar ki na rasa kanwata farin ciki na, ke ma sai na ruguza naki farin cikin." Bai damu da ruwan saman da ya fara sauka a kansa ba, haka ya gama dukansa kafin ya tashi tamkar wani mahaukaci. Tafiya yake yi domin zuwa gida, idan ka gan shi tamkar wani zautacce, yana tafe yana magana sheshe kaɗai, wadda duk rabinta zagin Nur ɗin ne yake yi, wadda kwata-kwata bata ji ba bata gani ba. Har ya iso gida bai bar surutansa ba, a haka wani zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. A ɓangaren mama kuwa, tunda aka sanar da ita mutuwar har ɗan ƙaramin hauka sai da ta yi, musamman idan ta tuna maganar ƙarshe da suka yi da Habibti, sai ta ji duk hankalinta ya tashi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Samir ya canza, muguwar zuciyarsa ta ƙara tunzura. Abu ɗaya ya daina, neman mata, don dama shaye-shaye tun bayan da aka canza masa ƙoda ya daina yin sa. Yanzu ba shi da wani wajen jin sauƙi sai karatu, kullum yana rufe a ɗaki yana karatun boko. A kullum sanya ƙuntatawa Nur ƙaruwa yake yi a cikin ransa. Sosai mutuwar ta girgiza gaba ɗaya ahalin gidan, wanda kwata-kwata ba san gaskiyar mutuwar ba. Bayan Nur ta fito daga ƙungiyar masu ba da tallafi ne abokinsa ya kira shi, yana ɗagawa ya ce, "Oga, akwai labari fa." Daga kwancen da yake fuska a murtuke ya ce, "Labari na me fa?" Sai da ya murmushi daga can ɓangaren kafin ya ce, "Ina ga fa yarinyar nan ta haihu." Da sauri ya zabura ya miƙe tsaye ya ce, "Ka tabbatar da abin da kake faɗa min kuwa?" "Na tabbata, domin yarinyar da ta zo da ita yau ga dukkan alamu ta kai wata 3 ma." Gyara tsayuwarsa ya ce, "Yaushe ta zo?" "Yau ne ta zo mai gida." Sai ya gyaɗa kai ya ce, "Kenan sai sati mai zuwa za ta dawo?" Aka ba shi amsa da eh, dama ai sau ɗaya take zuwa a cikin sati. "Ok, babu damuwa, zan shigo kafin cikar satin. Idan na zo kuma ina mai gargaɗin ka da kai dukkan abin da zan buƙata ba tare da ka saba lamba ba, domin idan ka yi wasa ka saba lamba zan batar da kai." Cike da nutsuwa wadda ba komai ya haifar da ita ba sai sanin wane ne Samir ɗin, ya saka shi cewa, "Ai oga, insha Allahu ma babu abin da zai faru. Ina mai tabbatar maka komai zai tafi yadda kake buƙata." Kashe kiran yayi ya sauke ajiyar zuciya. Wanka ya shiga, yana fitowa ya lalubo wata namba ya kira. Bugu uku aka daga aka ce, "Samir shegen kaya, dama ana ganin ka ga zahiri kuwa, kana gari ne?" Murmushi yayi ya ce, "Ina nan, akwai kaya ne?" Wani irin ihu yayi irin nasu na 'yan duniya kafin ya ce, "Barka oga, ashe dai ka koma ruwa." Girgiza kai Samir yayi tamkar yana gaban sa ya ce, "Ko ɗaya, kuma ba wancan nake buƙata ba, irin ta kwanakin baya da ka kawo goge." Dan jim kaɗan yayi kafin ya ce, "Gaskiya babu ita, sai dai ko a kira goge ɗin idan suna da sauran tasu, idan kuma babu zan tambayi uban daba, ba za a rasa a wajensa ba. Ka tambaye shi kai tsaye, ai zai fi sauƙi kawai." Ya faɗa kai tsaye. Ka san fashi kayansa akwai wuta, sanin abin da yake da buƙata da kuma ribar da zai ci yasa ya ce, "Ai ka san wane ne ne, kuma ka san kuɗi ba matsala ta ba ne." Daga nan suka yi sallama akan zai kira shi zuwa anjima idan komai ya tafi daidai. Bai kira shi ba sai washe gari. Yana kira ya ɗaga wayar ya ce, "Oga, an samu fa." Wani murmushin farin ciki yayi ya ce, "Zan yi maka transfer yanzu, ka ba da a kawo min, ina gida." Ba da jimawa ba ɗaya daga cikin masu tsaron gidan ya shigo da wata 'yar ƙaramar envelope ya miƙa wa Samir. Karɓa yayi ya saki wani malalacin murmushi kafin kuma ya kira mutumin ya ce, "Ka cika aiki, sauran canjin a bawa yara." Ihun murna yayi yana ta zuba godiya kamar zai ari baki. Waya ya kuma ɗagawa ya kira, sannan ya ce, "Ina fata kana ofis." Sai ko ya gyaɗa kai ya ce, "Mai girma oga, ina nan." Cike da murna wadda ya daɗe bai yi irin ta ba ya ce, "Gani nan zuwa." Bai zame ko ina ba sai ƙofar ofis ɗin ƙungiyar tallafi, wanda a zahiri babu wani tallafi da suke bayarwa, duk tsarin Samir ne. Suna amfani da yara da mata su ba sadakar 1,000 kowa a duk ranar da Nur za ta zo ofis ɗin domin su ɗauke mata hankali, wanda sosai shirin nasu ya yi tasiri a kan Nur ɗin. Yana zama ya fito da envelope ɗin a cikin aljihun wandonsa ya miƙa masa. Da mamaki ya ɗauki envelope ɗin ya ce, "Oga, wannan fa?" Cikin ko in kula ya ce, "Buɗe idon ka, zai faɗa maka ko menene a ciki." Yana buɗewa nan take gabansa ya faɗi, ya fara zara idanu ya ce, "Oga, wallahi wannan ta yi yawa, za a saka ta cikin haɗari, kanta zai iya bugawa fa." Hannu ya ɗaga masa ba tare da ya bari ya ƙarasa ba ya ce, "Me na faɗa maka? Ban yi maka kashedi ba kafin na zo nan?" Da sauri ya ɗaga kai, miƙewa tsaye ya fito da bandar ɗin kuɗi daga aljihunsa ya ajiye a kan tebur ɗin ya ce, "Ka san sauran ai, kar a samu matsala. Idan aka samu matsala wallahi sai na kashe mahaifiyarka." Yana gama faɗa ya juya ya bar ofis ɗin. Kai tsaye kuma Makaranta ya nufa, yana shiga ya tarar an kusa gama lectures, sai kawai ya zauna a bakin aji yana duba supermarket ɗin da ya buɗe tun shekaru 2 da suka wuce, wanda daga wannan supermarket ɗin ne yake samun kuɗi, duk da mahaifinsa na saka masa kuɗi a account ɗinsa duk ƙarshen wata, amma kwata-kwata baya amfani da su sai dole. A ɓangaren Salma kuwa, ko da suna tasha suka kwashe ta aka yi asibiti da ita a ranar da ta ga bidiyon da Samir ya saka, kwananta 3 ba tare da ta san inda kanta yake ba. Sosai mahaifiyarta ta shiga tashin hankali, sai da ƙyar mahaifinta ya shawo kanta akan ta riƙa yi mata addu'a, ba wai ta zauna tana mata kuka ba. Sai ta shafe sati ɗaya a asibiti kafin aka sallamo ta suka dawo gida. A lokacin da Nur ta zo duba ta, bata yi wata wata ba kuwa ta ci mata mutunci sosai, da ƙyar dai ta dawo daidai har aka samu ta fara zuwa makaranta bayan mahaifinta ya yi mata nacin duniya. Yanzu ma dawowarta kenan daga makaranta, suna waya da Samira take cewa yau na ga mutumin fa. Wani mutum kenan? Ta tambaya cike da mamaki, don kwata-kwata bata san maganar wane ne Samiran take so ta yi mata ba. Ita kuwa cikin halin ko in kula ta ce, to wane ne fa idan ba Samir ba? Sai da gabanta ya faɗi, don tsawon lokaci ba ta son ko da wasa a yi mata maganarsa, bare kuma har ta bar zuciyarta ta yi tunaninsa. Sai dai gashi yau Samira ta fama mata ciwon da ta ɗauki tsawon wata 9 tana ɓoye shi a cikin zuciyarta. Ta yi nisa a cikin tunaninta kafin Samira ta dawo da ita cikin hayyacinta ta hanyar cewa, ke kina ji na kuwa? Da sauri ta ce, zan kira ki zuwa anjima, ina da wani abu. Tana gama faɗa bata jira cewar Samira ba ta kashe wayar tare da fashewa da wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai saurari. Na tsane ka Samir, insha Allah Allah ba zai barka ba, sai ya saka wa Nur akan abin da ka yi mata. Sam kai ɗin ba mutumin kirki ba ne, kuma sai da na sanar da ita ta nisance ka, amma ta yi kunnen uwar shegu da ni. Dama ai idan ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba. Gashi yanzu ina son na ganta da idona amma abin ya ci tara. Tare da a wajen tana kukan nadama marar amfani, domin dai bata san inda za ta samu Nur ɗin ba, duk da kuwa buƙatar ganin Nur ɗin da take yi. Ni ko ina zaune ina shayar da Ummu sai ga Bintu Bina ta yi da kallo kafin ta ce, ɗazu mun yi waya da Umma kuma ta ce min jikin Habib da sauƙi. Murmushi na saki na ce, Allah sarki Umma, na yi kewarta wallahi. Ko yaushe za ta dawo? Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, a yanda ta faɗa idan komai ya daidaita sati mai zuwa za su dawo, tunda dai jikin nasa da sauƙi. Murmushi na kuma yi na ce, Allah ya dawo da su lafiya. Karɓi yarki na duba tukunyar da na ɗora. Hannu ta miƙa da Ummu da ta fara buɗe baki tana yi mata dariya, wanda yanzu tana cikin wata na 4 kenan. Bayan na dawo daga duba tukunyar ne ta ce, ba kya tunanin ya dace ki koma bakin aikinki? Na ce, tab, ai ina ga tuntuni ma sun nemi wata. Tun bayan bari na gidan fa ko waya ban kira Hajiya ba, kuma dama ita ba ta da namba na. Gyaɗa kai Binti ta ce, san baki kyauta ba gaskiya, ni ma gaskiya na sani, amma sai haƙuri kawai, kuma kin ga tunda na haihu ai ba wata lafiyar kirki ce da ni ba. Gyaɗa kai ta yi ta ce, ta wannan ɓangaren dai kina da hujja, yanzu dai idan Umma ta dawo sai mu je da yaran ta gansu, kin ga za ta ji daɗi sosai. To shikenan, Allah ya dawo da Umman lafiya sai na je. Na faɗa ina ninke kayan fitsarin Ummu da na ɗauko akan igiya wanda Binti ta wanke kafin ta fita ɗazu da safe. Gobe zan je ƙungiya idan Allah ya kai mu. Dan Allah ku tafi da yarki wajen aiki idan ba za ta takura miki ba. Girgiza kai ta ce, shikenan, Allah ya kai mu goben, amma sai nake ganin kamar za ta cutu idan ta yi ni bata sha nono ba. To kuma haka ne fa, san ban yi wannan tunanin ba, kawai zan tafi da ita. Allah sarki, kin ga da Umma tana nan, ai da shi kenan, na faɗa ina mai jin kewar Umma. To ai kwanan nan za ta dawo sai ki samu salamar ruhi ko? Ta faɗa tana dariya. Murmushi na ce, kar ki ga laifi na Bintu, yanzu a kaf wannan duniyar ba ni da wanda ya fi ke da Umma. Kun zama ko ne dangina, ba ni da abin da zan saka muku da shi a kullum sai dai na yi muku addu'a. Ita ma murmushi ta yi ta ce, Nur kenan, Allah shi kaɗai ya san hikimar da ya ɓoye a cikin haɗuwar mu, kuma ina jin a jikina cewar alkhairi ce wannan haɗuwar. Ke dai Allah ya raya mana 'ya'yanmu. Daga haka muka ci gaba da hira har dare yayi, da ƙyar na samu barci tsabar tunanin da ya hana ni sakat. Har sai da lokacin sallar asuba ya kusa kubuce min ba dan Bintu ta tashe ni ba. Sai da na gama shiri na tsaf kafin na goya Umma a bayana na rufe ƙofar ɗakin mu na fito don zuwa ofis ɗin ƙungiya kamar dai yadda na saba. Yau ma da fara'a ya karɓe ni, ina kallon sa ya haɗa allurar ya ce, ya kike jin ƙarfin jikin naki yanzu? Jiki kam yayi sauƙi, babu abin da yake damuna yanzu. Sai ya gyaɗa kai ya ce, wannan kam ita ce allura ta ƙarshe da za a yi miki, daga ita fa kenan. To shikenan, na gode sosai da taimakon ku a gare ni. Shiru yayi sai ya ce, ai wannan duk ba wani abu ba ne, dan dama shi oganmu mutum ne mai taimako. Allurar ya yi min bayan ya gama na goya Ummu.
Har za mu fito ya ce, "Ya dace ki san ko wane ne ogan namu ko?" Gyaɗa kaina na ce, "Gaskiya dai kam, ko dan na yi masa godiya." "To tsaya na kira shi sai ya zo ku gaisa, ai hakan zai fi ko?" Komawa na yi na zauna, shi kuma ya shiga cikin ofis ɗin, ga dukkan alamu waya yake yi. Can sai gashi ya fito ya kalle ni ya ce, "Kin kuwa taki sa'a, ba zai samu damar zuwa ba." Ƙasa na yi da kaina na ce, "Ai babu wani abu, a yi masa godiya kawai idan ya zo." Daga haka na fito don zuwa gida, ina murna a cikin raina zan rabu da wannan allurar jarabar kamar yadda Bintu take yawan kiranta a duk lokacin da za ta saka ni barci. Abu kamar wasa na ji kaina ya fara juyawa, ga wani irin ciwo da yake yi. Umma kuwa sai faman kuka take yi. Nono na bata kafin kuma barci ya kwashe muni da ita. Ban kuma sanin inda kaina yake ba sai da na ji Bintu na ihun kuka a kaina tana faɗin, "Don Allah Nur ki tashi, kar ki tafi ki bar mu, muna buƙatar ki a rayuwar mu ko don Ummu da Habib." Idanuna na buɗe na sauke su a kanta. Wata 'yar firgita na ga tayi tana faɗin, "Subhanallah, menene ya sami idanunki Nur?" Shiru na yi ina kallon ta alamar ina nazari, sai ta ce, "Duk ba wannan ba ma, wani irin barci ne kike ta yi tun safe? Ummu na ta kuka amma babu alamun kin ji ta." Kallon inda take kwance na yi tana barci sai sauke ajiyar zuciya take. Wannan ne ya bani tabbacin ta sha kuka. Sai na rasayar da kaina kafin na ce, "Ni san ban ji ta ba, bari na je na yi wanka." Na miƙe na shiga banɗaki. Ko da dare yayi abun kamar hauka, san barci ya ƙaurace wa idanuna, sai wasu surutai nake yi wanda kwata-kwata ban san ina yin su ba. A haka har safiya ta waye, na yi wa Ummu wanka, sai labari nake bata tamkar dai wata mahaukaciya sabon kamu. Haka nake ta yi a lokacin san ban san abin da yake faruwa ba. Hango Luba na yi tana zuba dariya ta ce, "Bintu, anya kuwa Nur ba ta shaye-shaye? Dubi fa wani irin abu da take yi." "Ki ji ki da wata maganar banza ke kuwa, ta yaya za a yi mutum da hankalinsa ki ce tana shaye-shaye? Ai wannan san ba adalci ba ne." Bintu ta faɗa a ɗan zafafe. Tsaki Luba ta yi ta ce, "To ku kuka sani dai, in ban da jaraba irin tawa ma ko wiwi na gani a hannunta ma na yi magana, ina ruwana da shirkin ku. Ai kam dai da za ki iya yin hakan da yafi, domin idan ba za ki faɗi alkhairi ba akan mutum, ai gara kawai ki rufe bakin ki ki shiru." Ita ma Bintu ta faɗa cike da masifa. Taɓe baki Luba ta yi ta ce, "To ai dai mu gani idan tusa za ta hura wuta." Bayan na ga mai mata wanka ne na bata nono ta sha kafin na shige ɗaki na nace, "Bintu, ki kula da ita kafin na dawo." Da wani irin kallo take bi na kafin ta ce, "Ina kuma za ki je?" Murmushi na yi dan ban ma san abin da nace da ita ba, nace ina nufin barci nake ji. Kamar jiya dai ko yau ma yini na yi ina barci kamar wadda ta mutu. Washe gari kuwa tun da safe Umma Habiba ta tashi da zawo da zazzaɓi. Ɗaukar ta na yi na nufi asibiti da ita. Bayan likita ya yi bincike ne ya mata allura sai ya ce, "Ina mahaifiyarta?" Da hannu na nuna kaina na ce, "Ni ce ai." Ido ya zuba min ya ce, "Kin tabbata kuwa?" Gyaɗa kaina na ce, "Ni ce mana doctor." Wata tambayar ya sake wurgo min ya ce, "Ke ce kike bata nono?" Nan ma gyaɗa masa kai na yi, sai kawai ya ce, "Idan kin fita daga nan ki tsaya ki siya mata madara, ki daina bata nono domin yana mata illa, kin ji?" Gyaɗa kai na yi, na yi masa godiya na fito daga cikin asibitin da mamaki a cikin raina. Sai dai ban wani damu na tsaurara bincike ba, saboda yanda na ga Habib kwata-kwata shi ko da wasa ma bai taɓa shan nonon ba. Gida na dawo na yi mana girki har Bintu ta dawo. Yau da yakan ban yi wannan ƙaddararren baccin irin na jiya da shekaran jiya ba. Likita ya ce sai an siyo mata madara domin nonon yana yi mata illa. Da mamaki take kallo na tace, "Ikon Allah, su kam wannan yara sun bar daɗi." Da ido nake binta ina tunanin abin da take nufi, dan yanzu kwata-kwata ban fiye gane maganganun da take yi ba. Samir kuwa bayan ya bar makaranta gida ya nufa kai tsaye. Ko da ya isa yau ma babu kowa a gidan, haka kawai yake jin wani farin ciki yana lulluɓe shi, wanda kwata-kwata ya rasa ko na menene. Wayarsa ce ta yi ƙara ya ɗaga, can ɓangaren aka ce, "Oga, an cika aiki fa." Wani makamancin murmushin ya ƙara yi ya ce, "Ƙungiyar taimakon marayu ta mutu, a saka 'yan haya a gidan kuma a saka namu, kar ku bar wata hanya da za a fahimci sawunku a gidan." Sakin murmushi ya yi bayan an bashi amsa daga wancan ɓangaren, sai ya kuma sauke ajiyar zuciya ya ce, "Nur, ina gab da gama ɗaukar fansata a kanki." Daga haka ya yi kwanciyarsa don yin barci. Yau kam wani irin sukuku na tashi, duk bana jin daɗi, sam ga kaina da ke bala'in ciwo na rasa abin da yake min daɗi. Muna zaune da Bintu aka turo ƙofar gidanmu da sallama. Kafin mu farga 'yan sanda ne ta ko'ina, tuni gabana ya faɗi. Ban tsaya tambayar ba a ba na fashe da kuka. Shigowa suka yi har cikin rumfar da muke yi. Na kankame Umma a jikina ina hawaye. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Hajiya, mun yi arrestin ɗinki." Ido na zaro ina faɗin, "Me na yi kuma da za a zo har gida a kama mu?" Haɗe fuska ta yi ta ce, "Idan muka je can za ki ji." Sai ta finciko hannuna ba tare da na yi magana ba. Bintu kasa cewa komai ta yi in ban da kukan da take yi. Haka suka fito da ni waje, daidai za a saka ni a mota idanuna suka yi tozali akan wanda san bana buƙatar ƙara ganinsa a rayuwata ta duniya.
Hannu ya saka ya karɓe Umma da ke faman kuka kafin ya saki murmushi ya ce, "Ranar Litinin kotu za ta karɓi riƙon 'yata daga hannunki, za ta bani 'yata don ina tabbacin idan dai kotu ai adalci za ta yi, ba za su bar ƙaramar yarinya a hannun mai ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba." Gabana ne ya ba da wani irin sauti na tashin hankali. Tuni kuma 'yan sanda sun tasa ƙeyata a gaba don barin ƙofar gidan, don tuni jama'ar unguwa sun yi cirko-cirko kamar wasu kaji suna kallon mu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na